Barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je straight to labaran jaridu, labarai da suka zo a cikin jaridu yau da safe. Zan fara da Daily Graphic. Daily Graphic ya ce wai "Will protest your ballot, will protect, sorry, I beg your pardon, will protect your ballots, Mahama affirms." John Dramani Mahama, waton presidential candidate kenan, flag bearer na jam'iyyar NDC, ya ce kama he ka ku damu, mun tsare, mun kiyaye zaɓe, kuri'a da za ku jefa, will protect your ballots. John Dramani Mahama affirms. And then also where Parliament passes Ghana Civil Aviation Bill, where bill seeks to booster transparency, excellence. Charles Kariku, Director General na Ghana Civil Aviation Authority kenan a wurin. So Parliament, wato majalisan kasa, passes Ghana Civil Aviation Bill. Sun samar da wato wannan doka na Ghana Civil Aviation, ko kuwa bill ɗin na Ghana Civil Aviation. Sai kuma ga hoton one of the mata, ko kuwa mutane ɗayan da yake cikin Ghana dai yanzu haka, masha Allah, sunanta ya zama common a bakin kowa, kowane ɗan ƙasa. Ita ne wato Madam Jean Mensa, Electoral Commission chairperson kenan, kyakkyawa, masha Allah. Wai EC will be fair, EC will be fair. Fair gan da kenan ganga ba fari take nufi ba, adalci. Nam wai hukumar zaɓe sun yi adalci. Dama adalci ake so a yi, madam, a yi ƙoƙari a yi adalci. Chairperson assures 2024 election stakeholders. Ta yi wannan magana ne a lokacin da yake take waton ta assure election stakeholders na shekara 2024. The chairperson of the Electoral Commission, Jean Adukwei Mensa, has assured the public of the Commission's commitment to provide a level playing field for all candidates and political parties in this year's general election. She said the Commission would undertake its mandate in the upcoming election without fear or favor, from the registration to the declaration of results. Madam Jean Mensa ta yi wannan magana from the registration har the declaration of results, da komai sun gudanar da aikinsu without fear or favor. Bi ma'ana hukumar zaɓe za su yi adalci kamar yadda ya kamata. That's great. And then one big news from the United States jiya is Joe Biden withdraws from U.S. presidential race. Wannan, I don't know, came as a shock, even though mutane sun yi wannan kira sosai, wai bayan ya fita ya endorse Kamala Harris. So Joe Biden, president na United States, ya withdraw from presidential race nan this time around, inda yake ya endorse Kamala Harris ta je ta face waton Donald Trump. Donald Trump dai, kamar yadda muka sani, last week mutane wasu aka yi plan da assassinating shi, ko kuwa attempts anyway assassinating shi, but ya escape wannan assassination. Yanzu dai Joe Biden wai shi min ya biyo ya hanga butun shi tinton time ne be sinsi mo yɛ den a motwe mu tan me Joe Biden manya ka sɛ menyɛ deɛ menyɛ. In ka duba back page na waton Daily Graphic, where One Africa 24 TV to expand beyond Ghana.
One Africa 24 TV to expand beyond Ghana. Ghana Revenue Authority commends Ga Mantse for keeping Accra clean. Wato GRA kenan, su ma sun ce Ga Mantse, King Tackie Teiko Tsuru the Second, kai komi yanzu dai Accra efe fɔ we ni King oyiwaladɔŋŋ, Accra efee fɔ. Aha. So Ghana Revenue Authority kenan suka je wurin nan. Board chairman na Ghana Revenue Authority, Joe Ghartey, shine wanda yake yayi wannan wato yabawa, yabawa King Ga Mantse, King Tackie Teiko Tsuru the Second, for irin leadership style shi da kuma passion na maintaining the Accra City clean. Kamar yadda muka ce, Ga Mantse King Tackie Teiko Tsuru the Second, gaskiya he has been instrumental of late, yana ƙoƙari sosai sosai. Wai idan wai yaba gwani dole ne, mun fahimta ko? Alright, and so da mu je a kan Ghanaian Times. Ghanaian Times kuma, election 2024, polls will be free, fair, transparent. Electoral Commission assures, just like aka kawo a cikin Daily Graphic lokacin da ta yi assuring wato election stakeholders sannan kenan. Madam Jean Mensa ta ce kamar insha Allahu za a gudanar da wannan zaɓe a cikin adalci ko kuwa da adalci insha Allah, don mun san Electoral Commission su ne referees nan. Aha. Let's implement Mbeki. Let's implement Mbeki Commission finding on illicit financial flows. President Akufo-Addo kenan. Musa, over the weekend there was a issue na akwai wani ECOWAS meetings here and there. So in ka duba ma a cikin picture nan, there's many suits, wato heads of states kenan na ƙasashe inda shi Nana Showboy wannan zatutuka. John Dramani Mahama kuma kenan ya ce wai NDC will capture power in 2024 general elections. Of course, NDC ya faɗi the same thing, NPP kuma su ma sun faɗi the same thing. So John Dramani Mahama ya je ya saya ya ce kama wai in Allah ya da NDC sun ƙwace mulki a zaɓen shekara 2024 wanda za a yi a watan Disamba da ke zuwa insha Allah, wato 7 Disamba. Wai bayan 7 ga watan Disamba insha Allah NDC za su ƙwace mulkin a hannun watan NPP. Mun gani ma inda Mahama yake ta waƙa "The Way You Do Is Not Fine" cikin wani campaign shi, inda yake ce wai Akufo-Addo ya lalata mana wato harkokin ƙasar gaba ɗaya. Back page na Ghanaian Times kuma ya ce wai Africa requires 90 billion US dollars to achieve universal access to education 2030. Professor Mohammed Belhocine kenan. Idan ka duba cikin har yanzu batun African heads of states, batun abin gansun da aka yi, where the African Union Commissioner for Education, Science, Technology and Innovation, Professor Mohammed Belhocine, says the continent will require 90 billion US dollars to achieve universal access to education by 2030. Wai ba muna bukatan kamar 90 billion, 90 billion US dollars by 2030 mu achieve issues sun ilimi da muke son. He mentioned that the continent would have to invest more in the development of education in order to get the over 100 million children who were currently out of school into school. Speaking to journalists at the sixth mid-year coordination meeting at the African Union on Friday, he explained that out of 500 million school-going children on the continent, 100 million were out of school, and this required urgent attention. Professor Belhussein kenan ya yi wannan magana, wanda ke shi professor ya kasance ainihin Commissioner for Education, Science and Technology, Science, Technology and Innovation kenan na African Union kenan, AU Commissioner. President inaugurates Sekyere Kumawu Adansi North District Hospitals. Nana Showboy, Nana Showboy. Nana yana ta inaugurate, ya ja inaugurate wai Sekyere Kumawu Adansi North District Hospitals. Ya je ya inaugurate wannan hospital. Kuma bari mu karanta kaɗan daga cikin wannan labari inda ke wai President Nana Addo Dankwa Akufo Addo last Friday, wato ranar Juma'a kenan da ya wuce, inaugurated a two 120 bed Sekyere Kumawu District and Adansi North District Hospitals at Kumawu and Fomena at separate functions in the Ashanti Region. Wato hospital guda biyu kenan shugaban kasa ya je ya buɗe, ɗaya na ainihin Fomena, guda kuma na ainihin Kumawu, wato Kumawu District da kuma Adansi North District kenan. Dukkanin wa'annan hospitals nan kuma suna da 120 bed a wannan hospitals din da shugaban kasa ya je ya buɗe. Right, so that's back page na Ghanaian Times. Da mu je a kan Daily Guide. Daily Guide kuma na da safin ga wai Winneba host ECOWAS Parliament. Winneba host ECOWAS Parliament. Afenyo Markin kenan, Alexander Afenyo Markin, majority leader na Parliament kenan, ya yi wannan zance. NDC sold state lands to cronies. Shi ma ga hoton John Dramani Mahama, wai an ce NDC sun sayar da ƙasashen ƙasa na ƙasar, sun sayar da ƙasashen ƙasar ko jihar sun ba wato kawunansu. We champion African education. Obasanjo to Adutwum. Obasanjo, an ka duba akan social media ma yana trend, batun free education nan, shi ma ya zai magana, shi yana trend sosai. Yake ce ma Adutwum cewa shi former president na Nigeria Olusegun Obasanjo yake gaya wa Dr. Yaw Osei Adutwum, wato education minister, kaman ya yi ƙoƙari ya champion African education, ya champion ilimi a nahiyar Afirka. Credible elections or coup, Ato Forson. Wannan labari dai headline na yayi ban tsoro ko cikakken labarin yana shafi na 6 na Daily Guide. Wai credible elections, watan a gudanar da zaɓen ingantacciyar zaɓe, or coup, ko kuwa juyin mulki, Ato Forson. SDA is not voting on December 7th. Church ya ce kama kun san December 7th Saturday ne ko? SDA kuma Saturday da bai zuwa ya gudanar da kowane aiki o. Isa ku sani partin da kake da voters ka da yawa sun zama SDA, ka san kamar from the FDA da SDA da yan koye mawo. Joe Biden drops out of US race. Joe Biden jiya ya kawo da shocking news. Ko da ke some of us were not shocked, frankly speaking. Paralympic, in ka duba back page kenan na Daily Guide, where Paralympic boss disowns missing athletes, says signature forged. Issue na yan Paralympic kuma ya zo issues of teams daban-daban da makamancinsu. Yanzu kuma boss na Samsudin ya ce kamar an forge wasu signatures wurin, Gaskiya shi da bai san da zaman wayannan athletes din ma ba. Nico Williams hails Gyan. Wato Nico Williams, kanin Black Star player munga, what's the brother's name? Mun kame brother nan da ke bugo ma Black Star nan. Oh, William guda guda, wani William ga yanzu ga na manta. Atletico Bilbao, ina Athletic Bilbao, shi Nico Williams ya waton hail Gyan, Asamoah Gyan, former Black Star captain kenan ko, yake cewa wai Atletico Bilbao sensation Nico Williams has disclosed his exceptional admiration for Ghana legend Asamoah Gyan. Wai shi yana matuƙar ƙaunar watan Asamoah Gyan sosai sosai. Kudus agents go separate ways. Kudus kuma da watan agentinsa mai suna Baturiya Jennifer Mendelewicz. Yes, yanzu dai sun yi majuna salaman salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kuma ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowa ya kama hanya, an yi hanya salaman salama. West Ham United star Muhammad Kudus has decided to part ways with his agents, opting to be represented by his family instead. The decision was revealed by transfer expert Fabrizio Romano, who noted that the attacking midfielder will no longer work with Jennifer Mendelewicz. Yes, wato Muhammad Kudus da agentinsa dai. Salamu alaikum. Ten Hag backs Sancho to click after mistake. Sancho kuma da wato Eric Ten Hag kenan. Manchester United. Yes, so that's for Daily Guide kuma kenan. So graphics mun da suka zo ainihin da safin ga kenan. Ka duba cikin big news na free and fair elections, inda Electoral Commission suka watan pledge. Sa'annan kuma Joe Biden shi ma ya drop from the US race. And then also one story kuma da yake bai zo a cikin papers mun ga, inda yake muka ga Yagbonwura, aka ce kama Lands and Natural Resource Minister Abu Jinapor, shi ma akwai ka duba an yi wani demonstration ma jiya ko over the weekend dan ce akwai demonstration da aka yi. Wannan demonstration aka watan yi magana kama ba a son a gan irin kama Abu Jinapor ya zo wurin, ya zo ya yi campaign ko kuma ya lead issues in politics a wurin nan, those kind related. Why? Because ana gani kamar shi ma ya yi wasu issues da yake ya saba wa ainihin al'ada da kuma na watan Gonjaland kenan. So yanzu dai shi ma kusan ce kamar an bani shi kenan. Yes, let me use that word. Yes, an bani shi, shi Lands Natural Resource shi Minister Abu Jinapor daga Gonjaland, inda Yagbonwura shi da fadawansa da mutanen gaskiya suka nuna ɓacin ransu sosai game da wannan bawan Allah. So dai muna duban ko kuwa manyan NPP za su doki convoy su je wurin, su je su ba da haƙuri, ko ya za a yi. Insha Allahu mun gane da ikon Allah. Sa'an nan kuma jiya da dare muna nan muka fara ganin news wai Joe Biden shi ma ya ce kamar presidential race na, kamar da ce, honestly wasu mu dai bai zo mana a surprise ba, because in ka duba mutanensa da kansa suna ce mai kamar yayi ƙoƙari ya step down, don bai step down ba sun vote against shi. So ina tunawa recently muna ce kamar, look, in ka duba election na US na, gaskiya yanda mutanen Joe Biden da kanshi ma suke ce kamar ba sa son Joe Biden, it's high kamar inda ya saya Trump ya ci shi. In fact, abin da ma ya faru last week na ma da yawa ma za je ana kama why plan Why attempt, ka gane ko, plan to assassinate Trump in the first place? Ka understand ai? Wannan duka ma da abu ne da yake zai samar mai da vote sosai. Duka dai a week later shi muka ga Joe Biden shi ma ya ce kama tintun time miyana makayan su minya da minya biyo. So wannan story yana cikin Daily Guide, kuma ka gan page 5 na Joe Biden, watan ina wurin nan inda ke US President Joe Biden announced on Sunday he was stepping down from the 2024 US presidential race. "It has been the greatest honor of my life," magana shi kenan, "of my life to serve as your president," he said in an online post. "And while it has been my intention to seek re-election, I believe it is in the best interest of my party and my country for me to stand down." The 81-year-old president has been facing calls to resign since his debate against Donald Trump 3 weeks ago, where he seemed frail. He was struggling to focus and slurring his words before the latest statement on Sunday. However, Biden tried to project defiance and repeatedly dismissed those calls. So Joe Biden kenan, inda yake wai soon after, Biden also endorsed Harris as the next Democratic nominee if the Democrats align behind Harris, it would avoid complicated and potentially acrimonious process within the party to find a new candidate and mount their own campaign to challenge Trump. So, labari kenan wanda ya fito America jiya, wanda yake yana trend ainihin sosai kenan. And ina tuna wani lokaci wasu suka ce Nana Addo ya resign, in kun tuna wani lokaci. Anyway, so we have like 5 minutes, mu bude phone lines na mu ji watan kuma naku ainihin shawarwari. 05536830 10, 0553683010. Polls will be free and fair, free, fair and transparent, Electoral Commission suka watan sure. And then also, yes, credible elections. So ka duba issue na Madam Jean Mensa kuma ya cut across almost all the news papers na 0553683010, 0553683010. Kai ma da ka kira ka tofa ainihin albarkacin bakinka a kan wannan shiri insha Allah. 0553 683010, 0553 683010. Na kafin haka ku bari mu karanta watan wannan story na shi Ato Forson, wanda ke watan so okay, so before that, ina ta mako wasu messages. The majority leader in parliament, Dr. Cassiel Ato Forson, has stated that the whispers of a coup are growing louder in the country, necessitating credible election on December 7th. According to him, there is a constant reminder that the future of Ghana hangs in the balance with the tense political landscape. Speaking in parliament as a precursor to high questions for the Electoral Commission chairperson, Dr. Ato Forson, who is also the National Democratic Congress Member of Parliament for Ajumako Enyan Esiam, said, "Any trigger will erase all of us." With his eyes burning with intensity and voice echoing through the chamber, the minority leader, sorry, minority leader asserted, "We cannot afford to take these elections lightly," and added that the mood of the country is one of anxiety and uncertainty.
So magana kuma da shi ma ya yi kenan, yake cewa wai ba mu son coup, muna son credible election. Aha, so tambaya yake yin cewa credible elections or coup? Of course we want credible elections. So muna da wasu messages a nan wai, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hope you are doing good and how is the family? Alhamdulillah. Thank you so much. Okay, I think she able to checking your partner's phone ko. Okay, I don't think there's the need to check your partner's phone or whatever you are looking for. You will find it, and at the end of the day you ruin everything. Well, yes, there's no need, because that thing that you are looking for is there, and then at the end of the day you go and cry. So, and after crying you ruin everything. So you better leave it, let it be as it is. Well, you must check sometimes because you wouldn't know what your partner is doing behind you. I know a situation of my sister where her husband was already married with three kids and she never knew. He travels most of the time and she didn't know that he was where he used to go in the name of traveling, so she used his phone to make a call and a message popped up. So the man ya ce kaman dai travel, ashe za shi wuri amarya. Hey, uwar gida. Good morning, I'm Ben from Kwabenya. Change is coming and nothing can stop. Not even the oracles of this nation can stop it. The NPP in government led by incompetent President Nana Addo Bawumia are liabilities and messed up the so and mess up. So no need to continue with such party in power. Promise not fulfilled, and what they know best are state captures. Regards to Elikplim Krugu for Dome Kwabenya and Luisa Kwache, the finest female communicator. Eben daga Kwabenya kuma kenan wanda shi ma ya kawo kenan. Right, so that's all for newspaper review segment mu. Za mu je quick breather, mu dawo insha Allah mu ci gaba da sauran shiri kamar yadda aka saranta shi. Ku dakace mu. Assalamu alaikum